Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci yadda muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci, ku je ku nema ku haɗa da kanku domin neman waraka a wajen Ubangiji game da matsalolin da suke damun al'umma a wannan zamani da muke ciki. To yau ma kamar kullum mun zo muku da wata tsaraba fi sabilillahi. Wato za mu faɗa muku kaɗan guda ɗaya daga cikin amfanin kashin raƙumi da kuma ganyen magarya. Amma kafin mu yi muku bayanin wannan laƙani, idan zuwanku na farko kenan channel ɗin namu Musa Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na magunguna da zarar mun sa a YouTube a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To alhamdulillahi. Da farko wannan wato muhimmancin kashin raƙumi, amfaninsa ga lafiyar ɗan adam. Zan muku bayaninsa ne ta yadda za a yi amfani da shi wajen neman kariya daga sihiri, ko kuma an yi wa mutum sihiri ana so a warware shi cikin sauƙi. Insha Allahu Allah zai warware wannan sihiri, ko mun irin ƙullin da aka yi Allah zai warware shi da izinin Ubangiji. Wato yadda za a yi shi ne, za a nemi kashin raƙumi guda 7, domin shi kashinsa mulmule-mulmule yake yi, ƙuli-ƙuli haka suke. To sai a samo kashin raƙumin nan guda 7, sai a nemo ganyen magarya guda 7 wanda bai karye ba, cikakkun ganyen magarya guda 7 za a samo. Sai a haɗe su waje ɗaya, sai a dake su a mai da su gari. Bayan sun zama gari sai a raba su kashi biyu, wato a raba gida biyu. Idan aka raba gida biyu, kashi ɗaya za a riƙa yin hayaƙi safe da yamma, wato da sassafe mutum zai rufa ya hayaƙi da ya ɗan zuba garin wannan magani kaɗan a cikin garwashin wuta ya hayaƙi da shi. Sai kuma da daddare in za a kwanta a sake samun garwashin wuta a ɗebi kaɗan a zuba a yi hayaƙi da shi. Ɗaya kashi ɗayan kuma wato za a samu ruwa ne kamar kofi ɗaya, sai a ɗebo garin maganin kaɗan ko da yatsu biyu sai a zuba, sai a gauraya, sai a karanta Fatiha ƙafa 7 a ciki, sai a karanta Falaki ƙafa 7 a ciki, sai a karanta Nasi ƙafa 7 a ciki, shikenan kowace da bismillah kuma. Sannan sai a yi bismillah a shanye shi. Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yin amfani da wannan magani na ɗan tsawon lokaci, ko da kamar tsawon sati 2 mutum ya yi amfani da shi, hayaƙi da sha. Za a raba maganin kashi 2 kamar yadda na muku bayani. To insha Allahu in dai ƙulli ne na sihiri da makirci kowane iri ne, sammu, jifa, kowane irin makaro aka shirya, insha Allahu Allah zai warware shi, Allah zai karya wannan sihiri, Allah zai tarwatsa shi, za a samu lafiya, za a warke insha Allahu. Kuma yana maganin mayu ma wannan. A jarraba insha Allahu za a dace. Allah ya sa a dace, Allah ya bamu ingantattar lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.